Babu wani ɗan Nijar ɗin da yake Najeriya wanda mutuncinsa ya zube a idonmu. Har a gobe mutuncin da muke da 'yan Nijar da mu'amalar da muke da su a ƙasarmu, ita za mu ci gaba da yi da su. Domin harkar siyasa daban, harkar shugabanci daban. Laifi ne Tchiani ya mana laifi, dole mu fito duniya mu faɗa. Saboda haka duk ɗan Nijar ɗin da nake mu'amala da shi, kallon da nake masa har gobe wannan kallon shi nake masa. Mutuncinsa yana nan a idona, darajarsa ta nan a idona. Mu Tchiani ya mana laifi a Nijar, mun fito kuma mun faɗi abin da ya yi, kuma abin da ya yi bai kyauta ba, kuma har gobe muna kan bakanmu. Wannan shine kawai. Amma in dai ɗan Nijar ne kai da kake Najeriya ko kake Libya ko kake wata ƙasa, babu wani mutuncinka da zan ce wai ya zube a idona. Yadda nake kallon ka a baya, wallahi har gobe haka nake kallon ka. Domin sabgan shugabanci daban, sabgan siyasa daban, sabgan addini daban, sabgan kasuwanci daban. Wannan shine kawai. Kowanne a mazaunin sai na ajiye shi. 'Yan Najeriya arziki suke kaiwa a Nijar. 'Yan Nijar neman arziki suke zuwa suna yi a Najeriya. In dai haka ɗan Najeriya ya shiga Nijar, kana leƙawa za ka ga direbobinmu ne da mai a bayansu, da kayan abinci a motocinsu, shi suke kaiwa ƙasar Nijar. Ku kuma 'yan ƙasanku da butocin shayi suke zuwa ƙasanmu, gadi suke zuwa su yi a Najeriya. Don haka zaman lafiya, ku ba mu darajarmu da kimarmu da Allah Ubangiji ya ba mu. Duk ɗan Nijar ɗin da ya zo Najeriya neman arziki, za mu mutunta shi, mu karrama shi, mu ba shi gadi, mu sai shayinsa, mu biya shi kuɗin shi. Mu kuma kun ga abin da ke kai ƙasar ku. In dai ga ɗan Najeriya a Nijar, kana leƙawa za ka ga tirela cike da abinci, tanki cike da mai, shi muke kaiwa ƙasar Nijar. Ku kuma in kun zo, arziki kuke zuwa nema ƙasar Najeriya. Wannan shine gaskiyar magana, ba yanda za a yi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Iyamurin Arewa. Da Allah ka ci karo da wannan bidiyon, ka mun liking, ka mun sharing, saboda bidiyon ta je inda nake so ta tafi. Dan Allah a mun sharing ne sosai. A mun sharing ne wannan bidiyon sosai domin bidiyon ta je inda nake so ta tafi. Ai wallahi Nijar sun gode ma Allah. Na rantse da Allah, Nijar sun gode ma Allah saboda kasuwanci suke yi ba kuma sata ba. Ka fahimta? So su sun gode ma Allah, suna kasuwanci ne, ba sa damfara, ba sa zalunci, ba sa yawu yawu, ba sa komai, sai dai su je su sai da shayi su samu kuɗi. Kashe kwa sun gode ma Allah tana suna da sana'a za su yi su samu kuɗi. Kuma batun shigar da abinci da mai da kake yi, ka je ka tambi Ɗahiru Mangal. Ɗahiru Mangal ina ne ya samu man shi, ina ne ya samu dukiyan shi? Don baka sani ba mu ga maka, man Nijar shi ya bashi kuɗi. Kuma maganar abinci da kake yi, ai abinci maganar banza ne kai kake yi, saboda ku ƙasanku Najeriya ya zama ƙasa maƙetacen ƙasa da zalunci. Ku gashi ku kuke da abincin, amma kuma ba ku da abinci. Sai ku kwashe ku kai wa masu kuɗi, that is Nijar, masu adalci. Sai ku kwashe abincin ku kai shi kuma su siya su biya ku. Amma ku kuke da abincin kuma ba ku da abinci a cikin ƙasanku. 'Yan ƙasanku na wahala, 'yan Najeriya ana wahala, ana cikin matsi, ana cikin wani hali na rayuwa. Abinci mutum bai saya a Najeriya, amma kaga su Nijar da kuke kai musu abincin suna siya suna biyan ku, which is ku Najeriya ku ne matsiyata ba Nijar ba. Har kai kana da bakin cewa wai idan, to ka ce min ba ɗan Najeriya da ke neman kuɗi a Nijar. Ka ce min ba shi. Kuma bari gaya ma, kuɗin su, kuɗin Nijar ya fi na Najeriya daraja sau 1000. Shekaran jiya na kalli wani wanda yake ta wuraren Sokoto yana sai da kaya a cikin Nijar. Ya ce kuɗin Nijar ya fi na Najeriya, gashi yanzu Rarara ja musu bala'i. Duk wanda zai sayar da kaya a Nijar da wanda zai sayar da kaya a Najeriya, sai kaga wanda zai sayar da shi a Nijar ya fi ɗan Najeriya kuɗi wanda zai sayar da shi a Najeriya. Saboda can su da sefa suke amfani da shi. Kai, duk duniya fa kuɗin Najeriya ya fi kowane kuɗi wargajewa. Kai har ɗan Najeriya kana da bakin da zaka ma Najeriya, Nijar gori, wai akan wai suna zuwa ne suna sayar da shayi. Shayi sana'a ne. Ya fi wanda zai je yana kashe mutane. Kai ka taɓa ganin ɗan kidnapper a Nijar? Ka taɓa ganin ɗan 419 a Nijar? Ka taɓa ɗan gayawu a Nijar? Ka taɓa ganin ɗan damfara a Nijar? Ka taɓa ganin azalimi a Nijar? Ka taɓa ganin ƴan maɗigo a Nijar? Kai, idan fa ana dara fidda uwa ke yi, Nijar karke ne. Wallahi inda gurin adalci ne. Baka isa kai kana ɗan Najeriya kama Nijar gori ba wallahi. Baka isa ba, haife ka ba. Sana'a suke yi da sun sai da shayi. Bai fi su je suna sata suna kidnapping mutane ba. Duk a ina ke wannan abu din da na lissafa? A cikin Najeriya.
So gwanda su sai da shayin su, su nemi sana'a su ci halas. Amma duk yawancin 'yan Najeriya, duk yawancin 'yan Najeriya, Allah na tuba, astaghfirullah, haramun suke ci. Duk yawancin su haramun suke ci, sai wanda ɗaiɗaiku ne ko wanda Allah ya kare. Amma kai da kake magana nan ma, ba za rasa haramun a cikin kasuwancinka ba. Ba za rasa haramun a cikin kasuwancinka ba. In baka cuci wani ba, za ka cuci wata. Kai, Nijar duniya ne wallahi. In baka yabi Nijar ba, baka isa ka zage ta ba wallahi. Wane kai? Duk ɗan Najeriya ne zagi Nijar, na rantse da Allah, yayi ne kawai don son zuciyar shi, don kuma kawai azzalumi ne, bai tsoron Allah. Amma idan adalci za a bi da tsaban tsoron Allah, wallahi Nijar a yanzu tafi Najeriya. Kai ka taɓa ganin an ba Nijar wai shugaban 'yan zalunci na duniya ta zo na ɗaya? Kwana-kwana na ka ba Najeriya, ƙasar da ta fi kowane ƙasa cin hanci da rashawa, ita ce na ɗaya. Kwanan na ka bata, wanda ko wata 2 bai yi ko ba. Kana ina kai a lokacin? Da kai kake zage Rara, kana ce shugaban mahaukata na mawaka. Yau sai gashi ka dawo gindin shi kana yaban shi, saboda ya zo ya baka kuɗi kana yaban shi. To mu bai sai saya mu ba, in dai akan gaskiya ne. Duk wanda ya raga mun, Allah ya tona mishi asiri. In dai zan faɗi gaskiya ne ni, zaka ba wani kuɗi da mutum zai bani ya je na cutan talaka, yana kashe ƙasar mu, wayan goyi bayan shi, ƙarya ne wallahi. Ka je Nijar, ka je ka ga inda 'yan Najeriya suke sana'a kuma suke samun dukiya, suna alfahari da ƙasan. Yanzu wani ɗan Nijar ne ke alfahari da Najeriya saboda darajar kuɗin ku ya sauka, ko ya je ya tara kuɗin masu zama shi a banza, duk wahalar ne yi shi yasa gaba ɗaya suka koma gida. Amma ka je Nijar, ka je ga 'yan Najeriya wanda suke samun kuɗi a wurin, saboda me? Sefa ya fi ƙarfin naira ɗinku. 2027 in Allah ya yarda, sai Wazirin Adamawa Atiku Abubakar shi za mu yi in Allah ya yarda, da ni da magoya bayana gaba ɗaya, faɗin Najeriya da faɗin duniya baki ɗaya. Kuma sai mai girma Baba Cani, zama daram. Ina nan zan sako muku wani rawa da zan yi na waƙan Baba Cani, zama daram, sai na yi wannan rawan. Assalamu alaikum.
Allah, wai me yasa waƙoƙin Dauda suka daina tasiri ne yanzu?
Wallahi yanzu.
Na ga daga yin waƙar 'yan Nijar har yanzu an ma daina jinta, yaran nasa ma sun daina jinta, kajin shi ma sun daina kunna su jinta. Wai shi kenan har tasirin ta ya ƙare? Ta